كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. Wato al'adar kafiran nan naka ya Rasulallahi, ko Yahudawan kafiranka, ko Nasara ɗin kafiranka, ko mushrikan Laraba ɗin kafiranka, komi dukiyarsu, komi ‘ya'yansu, ba za su iya raba su da wuta ba da azaba duniya da lahira. Misalin al'adarsu kamar al'adar Fir'auna da mutanensa ne. Ƙarfin Fir'auna da mulkinsa da dukiyarsa da manyan jama'arsa sun kiyaye shi halakarwa a cikin ruwa, za su kiyaye su shiga wuta? Ba za su kiyaye su ba. Kadabi ali fir'auna wallazina min qablihim, haka suke kaman dai Fir'auna da kafiran da suka riga shi. Kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu su kafirai, daga Fir'auna da waɗanda suka riga Fir'auna kafirci, kamar mutanen Annabi Hudu da Annabi Salihu kenan da Annabi Nuhu. Kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, wato iltifati kenan, bi ayatina bai ce fa akhadnahum ba, fa akhadhahumullahu, sai Allah ya kama su bi zunubihim, da zunubansu, ya turbuda su cikin ruwa, daga cikin ruwa kuma su fito cikin wuta. Min ma khadi'atin ughriqu fa udkhilu nara, kamar mutanen Annabi Nuhu an dulmuya cikin wuta, cikin ruwa su nitse su fito cikin wuta. Fir'auna da mutanensa an dulmuya su cikin ruwa su fito a cikin wuta. Wallahu, shi Allah, shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne, a ji tsoronsa, yadda yake cewa a ji tsoronsa ɗin nan, a ji tsoronsa, mai tsananin ukuba ne. Allah kiyaye mu ukuba.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara a Badar, ya karya kashin bayan kafirai, ya kashe 70 daga cikin manyansu, ya ɗaura wasu 70 daga cikinsu, ya zama dai kafirci ya karye tun daga rannan, sai dai barbashinsa ne zai sake tasowa tare da Abu Sufyan wata rana, su ma a zo a ji musu ciwo a Uhudu, a ƙarasa su ranar fatu Makkata. Da Annabi ya dawo sai ya gayyaci Yahudawa na Banu Quraiza da Banu Nadir a Ƙainuka, ya kira su ya ce, abin da ya sa na kira ku, lokacin da na shigo garin nan na kira ku ne na ce ku zo ku yi imani da shi, kuka ce ba ku yarda ba. Na kira Abdullahi ibn Salami, na tambaye shi yadda za a yi, ya gaya mini yadda za a yi. Ya ce ka kira Yahuda, ni na gane kai ne annabin Allah, amma Yahudawan ba za su yarda ba. Ka kira su ka tambaye su ka ce, shin a cikin ku wane ne mafi sani a yau? Za su ce maka dole ni ne na fi su sani, musu yi mini kirari ni ne masani dan masani wanda ba kamata. Idan an yi wannan to ka ɓoye ni ina kusa, in ka kira su na tabbata wani za su faɗa kenan. Annabi ya kira su ya ce, yanzu a cikin ku wane ne babba a cikin ku wanda kowa ilimi? Suka ce yau kamar dai ba mu da kaman Abdullahi bin Salami, shi ne babban malamin mu, dan babban malamin mu. Haka ne ko? To na ce ku yi imani da shi, ni manzo ne, kun ki yarda. Idan yanzu shi ya yi imani da ni, ya za ku yi? Allah kiyaye shi, Allah kiyaye shi, ya yi imani da kai, shi ma wawa din ne. Suka ta miya kuma gangarce. Sai Annabi ya ce, Abdullahi fito. Ya fito a gaban Yahuda ya ce, to ni dai na tabbata Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma na yi imani da shi. Annabi ya ce kun ji? Sai suka ce annabi ai mutumin banza ne, dan mutumin banza. To sai aka dai aka yi lallaba, aka lallaba har shekara 2. Shekara biyun da ta yi, da ya samu nasara akan mutanen Makka, da ya dawo sai ya kira su a Bani Qainuqa, ce yanzu dai kam ai kun tabbata ni manzon Allah ne, kun ga dai abin da ya faru, jama'a ta yar kaɗan mutum 313 sun yaƙi jama'ar da suka ninka su ninki biyu wajen 1000 Amma da muka yi yaƙi, mu da yake muna tare da Allah, muka ci nasara, muka halakar da manyansu 70, muka ɗaure manyansu 70. Abin da nake so da ku,